University Kano da ya kawo mu, mun gabatar da takarda ce ta jagorancin taro tare da ɗan uwanmu, yayanmu, Professor Idris Muhammad Bugaje, a kan abin da ya shafi bunƙasan harkar engineering da kuma tattalin arziki na fasahar zamani da kuma juyin juya hali na technology da yake faruwa a karni na huɗu, ta inda yake sa kamfanoni suke canjawa matuƙa da gaske. A cikin bayanan da na gabatar, bayan na fassara waɗannan kalmomi, na yi bayani akan cewa tun da ana wannan taro a Bayero University Kano ne, kuma conference din ya tara injiniyoyi ne manya-manya, professors, doctors, senior academics da junior, cewa akwai al'amura da muke a Najeriya daidai, akwai wurin da ya ce mu ƙara ƙaimi, mu ƙara ƙoƙari. System ɗin iya bukatan a samu canji a cikinsa, a samu significant improvement. Sai na ba da shawari akan akwai wasu makarantu da aka yi a India masu suna Indian Institute of Technology. Waɗannan jami'o'i ne da aka yi su tun 1951. Ta farko aka yi, sauran aka yi ta buɗe su campuses campuses. Akwai IIT Hyderabad, akwai IIT Mumbai, akwai IIT Delhi, akwai IIT Madras. In fact, IIT Madras kusan it is the best ma a yanzu. Suna da wani tsari da suke yi na ganin cewa wanda suka kammala karatu, 'ya'yansu ba wai kawai in sun gama an ba su takardar gama karatu su tafi neman aiki ba ne. A'a, mafiya yawa tunaninsu na koma kan in sun gama karatu su masu ba da aiki ne, ba masu neman aiki ba. Da hakan yaro ya shigo makaranta, ana kwadaitar da shi ya yi rijistar kamfani ta inda zai zo da wata na'ura da ake cewa startup, da zai kirkiri wata fasaha da za ta amfanar da duniya ko kuma ta kyautata tattalin arziki ko wani abu mai kama da haka. Nake cewa to akwai irin wannan tsari, ya dace mu riƙa yin sa. Na biyu, establishing incubation centers, yadda matasa ɗalibai su riƙa zuwa suna kirkire-kirkire a cikinsa. Sannan na uku kuma akwai bukatan ware wani percentage na budget a jami'o'i duka don incubation centers, kamar yadda India doka ce 1 to 5% na entire budget na university zai tafi zuwa ga incubation centers. Na biyu, dole zama hukuma na ba da tallafi na kuɗi ga jami'o'i, ga matasa da suke wannan ƙoƙarin. Lokacin da muke office mun yi ƙoƙari an samu Nigeria Startup Act 2022. A cikinsa akwai provision na cewa za a riƙa ware naira biliyan 10 duk shekara don taimakawa matasa masu zuwa da fasaha. Mafi kankanta biliyan 10, maybe zai kai biliyan 100 ma yanzu, amma mafi kankanta kenan a lokacin, a duk shekara. Wannan iya da kyau a ga ana tallafa wa matasa, kuma su matasan in an tallafa kada su riƙa neman kuɗin don su nema su kashe, su karɓi kuɗin don su bunƙasa abin da aka ba su kuɗin don shi, ba don wani abu ba. Na uku kuma, mu mai da curriculum ɗinmu, tsarin karantarwar mu, ya zama flexible, abu ne da yake ana iya jujjuya shi duk yadda ake buƙata. Iya da matuƙar muhimmanci ya zama abu ne da ake jujjuyawa shi, ba abin da yake tsaye waje ɗaya ba. Kuma daga cikin jujjuyawa shine zama abin da yara suke, matasa suke yi outside makaranta, idan yana da alaka da karatu, kamar kere-kere ko wata sana'a ta hannu ko wani kasuwanci, ya zama shi kansa wannan iya da wani maki da ake bashi a makaranta a cikin sakamakon jarabawarsu, saboda yana da muhimmanci. Sannan gaba na gaba kuma, a can Indiya hatta malaman makaranta akan taimaka a cikin rijistan kamfani a area na research, zama suna da kamfanin da suke aiki da shi, wanda shi ma zai iya kawo musu kuɗin shiga. Wannan ma iya da muhimmanci. Sannan akwai mentorship. Mentorship iya da muhimmanci. Duk wanda ya nasara a rayuwa sai a riƙa haɗa shi da wasu waɗanda suke masu tasowa don ya nusar da su, ya tarbiyyantar da su, ya nuna musu yaya rayuwa take ciki. Waɗannan al'amura su ne muke gan aka yi ƙoƙari a kansu, da izinin Allah za a yi nasara a cikinsu. Amma tsarinmu na karatu na samar da kullum wanda suka kammala neman aiki suke, ba masu kirkiro ayyuka su ɗauki wasu ba, akwai buƙatar sai mun ƙara waiwayawa, mun ƙara system ɗinmu. Akwai alkhairai da yawa a cikinsa, sannan akwai wuraren da yake buƙatar kuma a ƙara maimaita kallo a ga yadda za a ƙara improving ɗinsa da kyautata shi. Allah ya sa mu wanye.